Turƙashi! Hassan Makeup ya san wadda ta aihu a Kannywood. Mai laya ya daku a hannun ƙatti a Jos kan bidiyon baɗala. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya shiga tasku, ko kuma mu ce ya saka wasu a tasku, inda ya gano wadda ta aihu a Kannywood, inda ya dinga ba da warning. To amma masu sauraro, kafin mu shiga labarin Hassan Makeup, bari mu garzaya zuwa wancan labari mai ɗaukar hankali, wato mai laya ya sha suburbuɗa a hannun wasu gardawa a jihar Jos Plateau. Shi dai mai laya da ya sha duka ne kan zargin da ake masa na yaɗa baɗala, inda 'yan uwan wannan yarinya da yake lalatawa suka taru suka yi gangami, inda suka ci ubansa kan irin abubuwan da yake aikatawa a social media. To a halin yanzu dai waɗanda suka goyi bayansa mutum ɗaya ne, wato Y America. Shi kaɗai ne ya goyi bayan mai laya, amma daga kan Y America ba wanda ya sake goyon bayansa. Wanda haka ne fa ya jawo cece kuce a masana'antar TikTok ɗin. To masu sauraro, ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To jama'a, kun ga yadda abin ya faru. Lokacin da ake hidiman biki, za ku ga angon da kanshi ma ya fito yana nema ya ƙwaci shi mai laya a daidai lokacin.
Ina so ki faɗa musu kowa da kowa, ki faɗa akan abin da ya faru jiya. Ki faɗa ma kowa, kake ji tsoron kowa, duk duniya kake ji, ki ji tsoron kowa, uban kowa, ki faɗa da ranki. Ni na kawo ki Kaduna. Kowa yake a duniyan nan ki ji tsoron shi, ki ga abin da ya faru da muguntan da aka mana jiya.
To akwai ma wanda ya isa ma ya hana ni abin da ma yake raina ne? Iyayena ba su hana ni ba, wani dabba da kiki jaki. Ni dan boya ban mamaki. Bodda yadda nake ɗaukar shi ba haka ba. Mutane suna cewa na turo yayuna sun wulaƙanta mai laya. To ba yayana a ciki, ba ɗan uwana a ciki. Ƙarshe ma ga mai layan ɗan uwana ne suka zo suka fitar da shi a cikin gurin. Dan ne da kiki jaki mai kama da biri. Shi ya je ya aikata abin nan.
Kama da biri, me za ta yi da kai? Ga maza dan gura uba a Kaduna, me za ta yi da kai?
Content ne na ce da kai ba na yi, soyayya ba na yi.
Me za a yi da kai?
Ni kuma ba daidai ma da kai ba ne. Ni kuma in gani da kai wanda ya fasa uwarsa zina ta kawo shi duniya wallahi. Bidiyo kuma da mai laya yanzu na fara. Duk ɗan shegiya ɗan tsinanniyan da ya san ya haifu a cikin uwarsa, ina Kaduna. Ya shigo.
Sai na nuna maka iskanci na da kuɗi nake yi.
Hawa.
Ba kuwa da iskanci na da kuɗi nake yi.
Ana cewa yayuna, yayuna, yayuna.
Na rantse Na rantse da girman Allah, ko duk ranar da ka shigo Kaduna. Na rantse waya da Allah, billahi lazi sai na sa yana sai mu yan jagaliya 500 ticket ko 1000. Yana ma da kuɗi nake iskanci. Ko wanda duk wanda ya kira ka show Kaduna, ka tabbatar ka ma ja ma show ɗin shi asara ne. Show ranar da nake zuwa gurin show a Kaduna, ko ban yi wannan ba, na rantse maka da girman Allah yana turo maka mahaukata wanda sun bi ka dabbanci. Ai na je ma ɗan daban ka ba su da yawa, ai ƙananan yayin gasa har da wani almajirin ka ma, a kai karan kanka maula kake yi a TikTok. Ni bari ka ji, a social media sai dai in biya su kuɗi, ba sa ma biya na, gaya ma media ba ta biya na, dai in zuba mata kuɗi. Kai kuma media ke biyan ka, kuma dai kai maula a baka. To za ka san cewa waye mai laya. Na rantse da Allah ka taɓo fatalwa, ya ka gwammace ki da karatu har ka mutu, billahi lazi. Kuma yarinya ce ga ta nan yanzu ma.
Ina nan ina Kaduna yanzu ma haka yanzu.
Assalamu alaikum jama'a. Kowa yana tambaya game ga abin da ya faru jiya. Na yi tafiya zuwa Jos, na yi tafiya zuwa Jos, an samu duka kaza da kaza. Eh, tabbas na je garin Jos an samu duka, an bige ni, sun yi abin da ransa yake so, sun gayyace ni. Kuma wanda ya gayyace ni dama ango ne ya gayyace ni, shi dan Jos ne. Sai kuma wasu ɓata gari suka zo daga cikin wannan Bauchi, suka zo har gurin ba wanda wa'anda ma ba a gayyace su ba. Kuma wannan dan tsinannin ne, na san kun san shi, dan tselan uwa danfo. To na rantse da girman Allah, tun da ka janyo rigiman nan, billahi lazi yanzu aka fara ta. Ai da mun ban taba fitowa na kafa wani a media ba. To na rantse da girman Allah, duk fitinan ka, duk rigiman ka, na fika. Kuma ka sani cewa ban ma taɓa sanin kai jahili ba ne da kiki ba ne, ba kai makaranta ba, tun da har akan mace zaka zo kana faɗa da ni. Kuma na taho da macen Kaduna, in ka isa ka zo Kaduna, na zo da ita Kaduna, ƙarshen bala'i kenan. Da ita na dawo Kaduna. Ai duk butunan da aka yi, me yasa ba a hana ta ta zo Kaduna ba? Ina so ku sani cewa garanti sun bige ni. Kuma da wanda suke cewa ai an bige shi a ƙara mai kaza da kaza, ai duk ba na abu ba ne, daman ta zo da haka. In dai wannan harkar doka ne, na yadda ta zo da haka. Kuma ni na roƙon makaina, ban da wani matsala da shi, ban da matsala da kowa, na fito lafiya alo. Amma na rantse da Allah damfo, na rantse da Allah, kuma ka sani garin ka naje ka sa aka ma abin nan damfo. Gashi na a bidiyo za ku gan shi, shine ma wanda ya turo su, shine mutum biyu biyu bige ni. Ba abin da suka mu a gurin banda sata, ba abin da suka mu a gurin banda sata. An sace mun waya, kaya na sabo jiya na fara sashi aka yaga, hula na an wurgar, takalmi na karan kanshi ban gan shi ba.
Komai ban tashi da komai ba sai asara da je garin ku, kuma duk ta dalilin wannan dan tsinanniyan dan jahannama. Da ni da kai sai Allah ya muna hisabi. Duk abin wannan da tsakana da kai ne, haƙƙin mutum da mutum biya fiwa. In kuma kaga wannan sabon bai tabbata bane, wallahi na rama ne. Na rantse da Allah na rama ne, kuma har in mutu sai na rama. Har in mutu wannan abun yana raina, sai na rama abin da kamun danko a Jos kamun. Ka sani ni dan Kaduna ne. Na rantse da girman Allah, ba wai a birni na tashi, ban tsoron kowa, ban shakkan.
To barka da dawowa. To yanzu kun bari mu luntsuma zuwa cikin cakwalkwalin labarin Hassan Makeup, inda aka bayyana cewa ya san wadda ta aihu a Kannywood. To a halin yanzu dai Hassan Makeup ya bankaɗo, inda ya tona asiri, inda ya bayyana wadda ta aihu a masana'antar, inda yake nuna cewa fa lallai wannan wadda ta aihu ya fasanta, amma kuma zai tona mata asiri ba. Da abin da ya niyya kenan, amma kuma sai gashi yanzu ta nuna hali. To ma sauraro, ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mutum nawa ne a bayana tsakaninki da Allah lokacin da je gidanku? Mutum nawa ne a cikin gidanku lokacin da je gidanku? Mutum nawa ne a cikin gidanku lokacin da je gidanku? Duk waɗannan mutanen da suke bayana, wai kirce wai dama gwamnati ta kawo ni, su ma kenan gwamnati ta kasu. Kin zubi saba a ranki da su suka zo wai tsaya ma ke in tambaye ki dan Allah da Annabi. Lokacin da ke jin daɗi ke halba kawa, lokacin da game da wanda ya miki cikin, duk ki san ba haka kin za ta faru? Duk san ba Allah haka za ta faru? Ai haka Allah zai ta tona asirin ku. Tsaki in ga miki gaskiya, na rantse da girman Allah ku tsararriya. To ni in ga miki yanzu babu wanda zai wuto ce gashi nan tak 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 wanda ce ta ayyu. Ƙarya ce, babu wanda zai isa ya faɗa haka nan. Bidiyo ko na ce an ayyun da aka ce an aibi chaman kai aka yi da kira kira da WhatsApp, wa ce ta ayyu, wa ce ta ayyu. Shi yasa na wuto ne wannan bidiyon, barki in ga miki. Kuma ni wallahi ba gulo ba ta kai ni. Kuma ke muka yi magana da ke, kika ce ina zawa kawai, ina zawa, kika ce tun na san gidanku in zo ni. Na zo na tarro ki da jariri, ni ma haka mun hoto da shi. Wancan mata na bayan haske min dariya. Ni ke kin isa miki ƙarya? To na rantsi da girman Allah, cutar daga harka ta ki in gaya miki. Ai kamar yadda aka san kin ayu, wallahi haka za a posta hoton ki a ce ke ci. Ke ya ka za a posta hoton ki a ce ke ci. Ni ke biki isa ba wallahi. Na rantsi da Allah, umma kuna ga, umma ga Italiyo, umma kuna ga. Kace kamar na fasa wada, wallahi hoton ki zan ɗauko in raba ki gida biyu. Na rantsi da Allah. Taw. Ke kalli, ke kalli, cutar daga harka ta kin shi kace kamar banna tashin hankali. To na rantsi da girman Allah da ke yi zami. Na rantsi da Allah da ke yi zami. Ni na fara hutawa na ce kin ayu, ko ni na fara hutawa na ce a cikin ƴan mata matan wani ta ayyu, ko kuma dan gamna shi gidanku, ko kuma ni na fara faɗi? To tsaki shi in gaya miki. Zan ce in social media suka fara faɗi, kuma ni inda na san hakkin ayi ma ni wallahi ba na shi ba gidanku. Kai ne shaida a gaban ka tami na mine ne wa zan gaya ma mutanen da suka kira sun yi isharar da in kira su in ce masa wancan ce man ta ayyu. Allah raya miki kan cacce runguma ciki ma cika wanda kin san sarki ma a sani mana. Ai an ce a cikin gidanku wani hutu huɗu zancen ayyuwar taki. An ce a cikin gidanku wanda kuke wannan uba ɗayan wannan shi ya ce a ciki aka ce kin ayyu. To a'a, na mine ne? Ki tsaki shinga ki, ni da ma ba a cikin, ni da ba wani sam a cikin kawaye na, a cikin abakai na, ni ba biki a ciki. A cikin abin na ba biki, dan haka a ba sa batakal. Kuma na rantsi da girman Allah, umma kuna ga, umma ga Italy, umma kuna ga. Taw. Izihi 60 na Qur'ani dan Umar da nashi Umar mai hayyace ta ayi, Ubangiji Allah kai ya amshi ibaduna. Ba Maryam mai bace ba, wata ce daban ita har gidansu naje, ba Maryam mai bace kun ji. Wallahi wannan irin abubuwan duk sa ne ake, wallahi wallahi dan Umar da naje ba Maryam mai bace. Izihi 60. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane cikin fatan kuna lafiya. Kai mai bakin ciki, kai mai bakin ciki, muna tare da kai. Don kai bakin ciki ya banza kai. Zan wuce rannan he wani ce Alhaji, he ce wai da he ce ba Alhaji bane bai umara da ce shi, amma dai ai na shi umara ko kuma Allah na ima ba wani ba mutum ba. Shi wanda ya gaya maka, wanda ya gaya maka ya ce umara ce na tahi, in ya isa shi ya shi mana. In ya isa ya taka leda wannan ilbanza ya taka ta ya hau sama shi ma in ya isa. In ya isa ya taka leda. Dan na san saƙon wannan sai ya shi gurin shi saboda na iya TikTok shi ma. To iya TikTok ma za a ci tunda mai gulma iya kallo TikTok ne, duk mai kallo TikTok shi ma iya TikTok za a ci. Wai ba umma ba wannan bane ko ku duk wanda yake tare da ku, duk wanda yake tare da ku sai kun bishi da ciki biyu. To ni ban da lokacin ku a yanzu. Dama ban yi lokacin ku ballantana a yanzu. Kun sani sai ba sai na gaya muku ba. Ina nake lokacin tashin hankali. Ina nake an magana wannan ta ban zai kai in ka isar nan san ka gani, in ka isa kai ka je umaran mana. Alhamdulillah ba haji ba, rai da lahiya. Aji hankalinka gani, rai da lahiya. Rai da lahiya, aji hankalinka. Ku duk wanda yake tare da ku sai kun bi shi da ciki biyu. Duk wanda yake tare da ku sai kun bi shi da ciki biyu. Ni ba san ba me yasa kuke wannan irin wannan abubuwa. To kai ma na nemi guri na ashiye ka, na nemi guri na ashiye ka. Wala na nemi guri na ashiye ka, na san zaman da zan yi da kai.